Gwani na kenan.
Kebbi, jiha mai yawan al'umma wanda suka kai 5,500,000, na buƙatar shugabanci mai inganci.
Sunana Shehu Hassan Kano. Ina alfahari da kasancewar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu tsayawa takarar gwamna da ya yi a jihar Kebbi ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC 2023 insha Allah.
Domin cancantarsa da tarin ilimin shugabanci.
Mu dangwala masa ƙuri'unmu a ranar zaɓe mai zuwa a jam'iyyar APC.
Kan mu mayar da hannun agogo baya, mu tabbatar da cewa APC ita ce za ta ci gaba da mulki a nan garinmu jihar Kebbi.
Ina 'yan uwana mata na jihar Kebbi, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu domin tabbatar da Ƙauran Gwandu a matsayin gwamna a jihar Kebbi.
Mu tabbatar da cewar mun zaɓi magajin gwamna Atiku Abubakar Bagudu.
Jihar Kebbi na buƙatar jajirtaccen shugaba, tsayayyen shugaba.
Hakika al'ummar jihar Kebbi mun more wa shugabanni.
Shine ɗaya tilo kuma tamkar da goma wanda zai ɗora akan ayyukan alheri da Abubakar Atiku Bagudu ya fara. Kuma zai zo da nashi ayyukan na ci gaba don ciyar da jihar Kebbi gaba 2023 insha Allah.
Ƙauran Gwandu, jarumin jagora, shugaba mai hangen nesa.
Ƙauran Gwandu, matashin dattijo, abokin talakawa, abokin 'yan kasuwa.
Mutanen jihar Kebbi na birni da na karkara, mu zaɓi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da shi da Tafida a 2023.
Sauraro, duba da kuma taimakawa talakawa shine shugabanci nagari.